Na'am.
Akwai ɗan jita-jita da nake ji wanda ban tabbatar ba, sai dai yanzu ka tabbatar mun. Alhikima suna ba da kyautar magunguna a garuruwa da yawa. So ban da tabbacin haka, ina so ka yi min ƙarin bayani. Hakan ne?
Wannan
Yau na yi tattaki na zo ofis ɗin Alhikima.
Gaskiya ne.
Sunana Abdulgai kamar yadda aka sani. Ko zan iya sanin cikakken sunanka?
Ba ka faɗi sunana tun farko, sai dai in cika.
Eh mana.
Abdullahi Haruna, wanda aka fi sani da Abdullahi Alhikima.
Alhikima.
Insha Allah.
So irin tsawon shekara nawa kai kana harkar irin magani? Kuma tambaya na na gaba, irin abin gadar shi kai ko kuma kai creating ɗin wani mataki ne ya kai ka?
To, alhamdulillah, na ɗau kamar shekaru masu yawa ina ɗan harkar magunguna. Aƙalla ya kai kimanin shekara 15. Amma mutane ba su san ni sosai ba sai a shekaru 5 ko kuma shekara 4 da ya wuce zuwa yanzu, dalilin amfani da kafafen sadarwa na zamani. Kuma kamar abin da ka ce, na gaji harkar magungunan gargajiya. Eh, na gada, amma kuma zamani da ya zo sai aka sirka gadon da kuma bincike da ilimi, wanda shi ya ƙara faɗaɗa harkar. Musamman ma ina da maigida wanda masanin wannan abubuwan ne sosai, kuma na zauna kusan shekara 9 a ƙarƙashinsa insha Allahu.
So in na fahimce ka, a magungunan da kuke sayarwa maganin gargajiya ne. So kuma ya zama kamar irin maganin a asibiti, tunda za a yi mishi kwali, akwai magunguna a ciki kala kala. So ya aka yi aka samu wannan idea ta yi? An yi ilimin ne ko kuma dabaru ne da?
To, alhamdulillah, shi a harkar magani babu maganar dabara. Domin shi magani kamar rayuwa ce ta mutane, kuma ba a cewa za ka riƙe rayuwar mutane da dabara, sai dai ka riƙe rayuwar mutane da ilimi. Saboda in ka ɗau magani mafi yawa za ka ga wasu magungunan za ka ce mutum ya sha ne. To ba ka yin dabaru ka ce a sha. Dole sai ka san me ka bayar, menene illarsa, menene rashin illarsa, menene aikinsa, tukunna za ka ba wa mutane. Magungunanmu da muke zamanantarwa kuma ake ganin su da kwali daidai da irin magungunan da aka saba gani. Shi zamani riga ne. Duk ingancin abinka, to dole sai ka sa shi cikin zamani tukun mutanen zamani ɗin za su karɓa. Ko da yanzu asali abin da aka sani a maganin gargajiya a ƙulla a leda ko a ƙulla a takarda ko a tsumma.
Leda ko takarda. Haka yake.
To idan ka ce za ka ci gaba da yin wannan kuma ka ci gaba da cewa mutane abinka yana daidai da zamani, to sai ba za su gamsu ba.
Zamani, Gaskiya ne.
Ko da abin zai kawo waraka. Akwai magungunan da a takardar ake ƙulla su, a tsumman za a ƙulla, a leda za a ƙulla, kuma suna ba wa mutane sauƙi. Amma sai dai mutane suna da ɗan shakku da kokwanto akan ingancinsu.
Haka yake.
To sai muka duba abubuwan da ake amfani da shi a zamanance, wanda zamanin shi yake danne abinka ko mai kyau ne.
Ya kamata zamani ya zo da shi.
In baka shigar da shi cikin zamani ba, sai ka ga ya zo ya danne na zamanin, ya danne naka mai kyau.
Zamani ba. Haka yake. Duk da ko da yana da kyau.
To in kana so ka Yawwa, in kana so ka ci gaba da ba wa al'umma gudunmawa kuma a ci gaba da tafiya da kai, to duk abin da ya zo na zamani za ka ƙoƙarin haɗawa da shi ka yi, idan har abin ba illa ba ne a wannan lafiya ta mutane ɗin insha Allahu.
Gaskiya ne. Akwai majority idan ana kallon fina-finai, babu da yawa duk wani series da yake trending a social media, zan ga majority in dai an je talla za mu ga tallan Alhikima, Alhikima. So wannan kaga zan iya cewa kana ɗaya daga cikin mai maganin da yake yawan ba da talla. So ana ganin ribar haka?
To alhamdulillahi, daman Bahaushe ya ce mai talla shi yake da riba, sai dai duba da yanayin abubuwa da suke faruwa a yanzu yana da bambanci da lokacin da muka fara ba da tallallukan mu a da. Saboda ba alfahari ba, ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, in dai a harkar fim ne, ni ne mutum na farko na fara ɗaukan tallan magani na ba wa masu harkar fina-finai na Kannywood.
Fina-finan Kannywood.
Wannan kowa ya shaida haka. Ban ce tallan wani abu daban ba, Amma dai magani, musamman ma maganin a ce na gargajiya ko maganin da ya shafi addini, Islamic medicine kenan, ni ne mutum na farko.
Gaskiya ne.
Lokacin da na fara neman masu fina-finai akan da ba su talla, wasu ma ba su fahimci abin ba.
Gaskiya ne.
Ba su fahimci abin ba saboda suna ganin yaya wani abu ne wanda ba su saba tallata shi ba. Musamman na fara da wasu mutane, tun da ba sai na kama sunansu ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka buƙaci hakan, inda ba wani abu ba ne, zan iya cewa da wane da wane na fara, har ya zamanto an kai matakin da yanzu masu fim su yi haƙuri, har an kai matakin da wani ba zai iya yi fim ba in ba tallan mai magani.
Gaskiya ne.
Wannan ni ina alfahari da haka. Ko ka ga fim, ko ka ga tallana a cikin fim, ko baka ga tallana ba a cikin fim, ka ga tallan wani mai magani. Wanda ni na assasa wannan abun. Kuma akwai wanda ma yanzu suna gina fim ɗinsu ne don suna sa rai da za a ba su talla.
Haka yake.
Saboda wasu fina-finan nasu ba su da ƙarfin da za su kawo musu kuɗi a manhaja ɗin da suke ɗorawa. Abin da ya shafi ni kuma a harkar tallan da na yi a fina-finai, na ga ci gaba, ci gaba ma matuƙa.
Masha Allah.
Ni ba abin da zan cewa a wannan masana'anta ta Kannywood, musamman ni ɓangaren inda na shigo, sai dai in ce godiya. Godiya shine sun taimake ni, na taimake su.
Haka dama.
Musamman ni na zo da abin, ba su san shi ba. Na ce a yi. Da aka fara, na kawo gudunmawa cikin masana'antar sosai, kuma ni ma masana'antar ta ban gudunmawa sosai. Kamar yadda na faɗa ma, shekara ta kusan 15 ina harkar magunguna. Mutane ba su san ni sosai ba sai lokacin da na fara yin abubuwa a cikin fina-finai na masana'antar Kannywood. To wannan ni na samu ci gaba matuƙa, wani ci gaban ma bana tunawa. Saboda yanzu misali akwai guraren da idan na je ban san sanayyar da aka min da girman da nake da shi ya kai nan ba sai na je. Kuma in na duba, sanadin shiga ma'amala da sana'a tare da 'yan fim da nake yi ne ya kai ni wannan darajar. Saboda a yanzu ni ina alfahari, duk inda wani jarumi dai za a ce wannan na fim ne, ko wane ne, in dai a wannan arewacin Najeriya ne, tun daga tun da ba zan kama suna ba, amma tun daga kan na ɗaya har zuwa wanne ya fara yau, in dai sanayya ce,
Ya san Ya san Alhikima.
Ya san ni. Kuma duk inda wani sanannen mutum zai je a arewacin Najeriya, ni ma in na je za a sani. To kaga fim ne ya ban wannan gudunmuwar. Hallau ni kuma gudunmuwar da na ba wa 'yan fim, akwai wanda da ba sa iya yin, dalilin tallan Alhikima suna sa rai ko bashi suka ciyo suka yi fim, Alhikima ya ba su talla, kuma suka haɗa abin da suka ɗan samu a manhajar da suke ɗora, zai sa su ƙara yin wani.
Za a mai da
Daga nan kuma ire-ire na suka zo suke ta ba da gudunmawa. To na gode musu, kuma ni ma su gode mu.
Yawa, akwai abin da nake son tambaye ka. Akwai ɗan jita-jita da nake ji wanda ban tabbatar ba, sai dai yanzu ka tabbatar mun. Alhikima suna ba da kyautar magunguna a garuruwa da yawa. So ban da tabbacin haka, ina so ka yi min ƙarin bayani. Hakan ne?
Wannan gaskiya ne, mun fara wannan abin shekaru da dama da suka wuce. Amma sai wannan shekarar dalilin amfani da kafafen sadarwa na zamani ya sa mutane suka san ma muna yi. Wannan gaskiya ne. Kuma a wannan lokacin ma mun shirya mu daman duk shekara muke yi. Wani a da muna zaɓen gari guda ɗaya ne, kaga shekaran da ya wuce a Kano muka yi. A ofis ɗinmu da yake Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da Union, amma mun tallata abin a kafafen sadarwa na rediyo ne, kamar su Arewa Rediyo, su Freedom, ire-iren wa'annan ne. To wannan karan kuma sai muka yi amfani da kafafen sadarwa na zamani wanda suke hannayen mutane, handle handle kenan. Shine za mu yi shi a Maiduguri, za mu yi a Damaturu. Kai kusan ci gaban da aka samu wannan karan, duk inda rassan mu suke za mu kewaya.
Na gane.
Duk inda aka san akwai reshe na cibiyar Alhikima za mu je, kuma za mu ba da magani kyauta iya gwargwadon mutanen da muka samu damar bawa, insha Allahu rabbi. Kuma magungunan mu dai wanda aka san su masu ingancin nan, wanda da in ka zo aka ba da 20,000, 30,000, 10,000 ka siya. To shine muka ware wani lokaci a shekara za mu ba da kyauta, wanda yanzu haka za mu fara a Maiduguri ranar 12 ga wannan wata da muke ciki, watan 7 na shekara ta 2023. A Maiduguri za mu fara, za mu yi sati ɗaya, daga nan mu zo Damaturu, daga nan mu zo Potiskum, daga nan mu je sauran inna rassan mu suke Najeriya da Nijar, insha Allah.
So jama'ar Maiduguri, Alhikima zai zo garinku kuma zai muku kyautan magani. Da haka bari mu fara musu godiya tunda muna da 'yan uwa a ciki.
To kai musu godiya da barbarci in dai da gaske ne.
Bana jin barbarci a Ya interview, sai mun haɗu.
Sai mun haɗu a fili.
To shi kenan, ina godiya, Ali.
To ni ma na gode sosai, Allah.